Bambanta, Ubangiji ya amfana, Allah ra iyalinku. Ga kallabi tsakanin rauna, ta biya kiɗa sosai, na ce kuwa kiɗan Janar Badamasi baban. Ubangiji ya amfana a ci saura. Alo ni toge na yi kukan maka, sai Madiga ta ce in je, ai na ƙara na yi kukan maka, sai Mariya ta ce in je, ai na ƙara na yi kukan maka, ya baba sai ta ce koma, ai na sake na yi kukan landa, Fadila sai ta ce shirya, ai ni toge na yi kukan mota, Maryam ta ce ta hoga ta mota da rediyo da isinta. Ba za a manta iyalinku. Ga kallabi tsakanin rauna, ta biya kiɗa sosai, na ce kuwa kiɗa. Ubangiji ya amfana a ci saura. Alo ni toge na yi kukan maka, sai Madiga ta ce in je, ai na ƙara na yi kukan maka, sai Mariya ta ce in je, ai na ƙara na yi kukan maka, ya baba sai ta ce koma, ai na sake na yi kukan landa, Fadila sai ta ce shirya, ai ni toge na yi kukan mota, Maryam ta ce ta hoga ta mota da rediyo da isinta. Ba za a manta Maryam ba. Ko kun riƙa farar hula mulkin soja ba ni rena shi. Aikin yaji gaban gayya. Alo mu je gidan gwamna, na ce kuwa gidan Indo, Indo ta gwamna ta kyauta. Na ce kuwa gidan Indo, ai Indo ta gwamna ta kyauta. Ubangiji ya amfana. Allah ya bi ni godewa a ci saura. A ce Ubangiji ya amfana a ci saura. Alo, a za ya rena mulkin soja a sabin diga a. Wa za ya rena mulkin soja a sabaran dami. Aikin yaji gaban gayya. Ubangiji ya amfana. Allah ya bi mu godewa a ci saura. Alo ya da na ɗau ganga gidan gona zanen wasa ta yi lallaba gidan Indo, Indo ta gona o Indo. Ubangiji ya amfana uwa sa ice Indo. Uwa sibinta ta kyauta ‘yan hamada kira Indo. ‘Yan hamada kira Indo, Indo ta gona ta kyauta. Ubangiji ya amfana a ci saura. Alo Allah ya bi mu godewa a ci saura. Ubangiji ya amfana, Allah ya bi mu godewa. Na yi godiya Indo, inda na bar da ta kyauta. Indo ta gona o Indo a ci saura. Kowar gida yana baki, wallahi gona kai baki. Ubangiji ya amfana, Allah ya bi mu godewa. A ce na ta jikin sojoji, amma na ci na ɗan sanda, kasan na ta jikin kasuta, kasan ba za in rena kasan ba. Kwarya ta je kiɗa Gombe, na san turaki kasan ne. Shi ma turaki kasan ne a ci saura. Alo ni na ta jikin sojoji, amma na ci na ɗan sanda, a ce na ta jikin kazata, kasan ba za a manta kasan ba, bare na masu magi resan ba. Ubangiji ya amfana, Allah ya bi mu godewa a ci saura. Alo kuwa kiɗan Janar Badamasi. Kuma ƙwarya ta je gidan gada na so fati ta na so. Ƙwarya ta je gidan gada na so fati ta na so. Ubangiji ya amfana. Sunan Halima ‘yar baba, na ce Halimatu Sadiya, sunan Halima na kaɗa ƙwariya, ni coge ban ji kunya ba, ai kuwa kiɗan Janar Badamasi. Ubangiji ya amfana a ci saura.
Ki fara bula, Ubangiji ya amfana, Allah ya bi mu godewa, ba zare na sarauta ba, kowa ya ba mu madalla. Ubangiji ya amfana a ci saura. Alo ya da na ɗau ganga, ai abin duwani ya rabo ba mu samu ba ba rabo ne ba. Ubangiji ya amfana, Allah ya bi mu godewa, Allah ya bi mu godewa a ci saura. Alo in na ɗauke ɗan ganga, yaro lawai yana kyauta. Ɗan Garba ka biya tauge a ci saura.
To madalla Hajiya Barmani, yanzu bisa ga dukkan alamu dai wannan haihuwa ta Halimatu ta ɗaya tsohon shugaban ƙasa Janar Babangida da Maryam ba za ki manta ta ba.
Ƙwarai, a'a,
To na tabbata kuma akwai ƙauna da mutunci tsakaninki da waɗannan iyalai na Janar Babangida.
ƙwarai kuwa,
To kuma ganin cewa dukkan bakatsinan da ke akwai yake rayuwa a halin yanzu ba zai manta da gudunmawar da Janar Babangida ya ba da ba kan wannan nasara ta samuwar jihar Katsina da kuma taimakawa yadda ya.
ƙwarai. To, madalla.
To bisa ga dukkan alamu na ji kin ce kina da wata waƙa da kika yi mashi shi kan shi? To ta Janar Babangida. To ganin cewa a wancan lokaci ba ke tsawaita waƙa ba lokacin da ya kawo ziyara nan garin Katsina, don ni ban ma ji ta ba.
To,
To amma yanzu shi ne nake son ki ba masu kallon mu dama su ma su amfana da wannan waƙa ta Janar Babangida.
ya Rasulu Allah, kyauta yake da ƙari, shi ke biyan buƙata, ai sannan gida da daji. A ce wanda ya taimake mu shi ma, a ce wanda ya ba mu naira shi ma, ke wannan kiɗan uban ƙasa ne ke shugaban. A kiɗan uban gari ya ladi kiɗan uban ƙasa da Maryam. Alo wanda ya taimake mu shi ma. A gadan are na soja, mulkin soja ya wadata, tunda sun ce a nemi ilimi, a yi noma, a kori yunwa, kuma sannan a koyi tsafta, duk sun ce a bi gari a share, a bi kewayen gari a gyara, mu mata gari ya waye, kowace ta share ɗaki, ta yi wanka, ta sukola ta ɗauki ruwa. Alo, Rasulu Allah sarki, ke wannan kiɗan uban ƙasa ne ke shugaban ƙasa. Alo, na sauka Legas, sai sarakuna a kan kujera, gwamnoni a kan kujera, sai ga shugaban ƙasa da Maryam, da ranar na ce ma Maryam, ni kuka ni ke ki bani mota, Maryam, in ba ki bani mota, ko kaki da bindiga ki bani, Maryam ko sai ta bani mota tare da rediyo ciki da AC. O Maryam uwar Halima. Are gidan uban ƙasa, Alhaji kiɗan uban. Ke wannan kiɗan uban ƙasa ne ke shugaban ƙasa. Ke wannan kiɗan uban ƙasa ne ke shugaban ƙasa. Alo, Allah ya ba mu naira shi ma. Alo, Allah ya taimake mu shi ma. Alo, Allah ya gallabe mu shi ma. Kai kwaran gado kiɗa in tace, ke Amina gana zamanin nan, hayin da zamani ya canza, alo dole za mu bi shi, da kisan a yanzu zamanin nan, ni dai ba ni rena ‘yan ɗarika, ni kuma ba ni rena ‘yan izala, ni dai in sha wura da nono, kuma in ci tuwo da nama, kuma in sha hura da nono. Kuma in sa wura da nono an ga jakata take da nera. Na ce mu je Kano ta Audu wala da Kanawa. Ai ganga irin ta talba talban Kanawa. Ai shi ma yana da naira ɗan masanin Kano. Ai shi ma Kyauta yake da ƙari, kuma shi ke biyan buƙata, kuma sannan gida da daji. Kai a wanda ya ba mu naira shi ma Allah, a wanda ya taimake mu shi ma, a wanda ya gallabe mu shi ma. Alo ya rasu da Allah, ai kyauta yake da ƙari, kuma shi ke biyan buƙata, kuma sannan gida da daji, kuma sannan babba da yaro. Kai abin duniya rabo ne, Allah ya ba mu sa'a. Kai abin duniya rabo, amina Allah. Ashe na ɗauki ɗana ta da Sokoto na je da yawo. Alherin Allah. Alo, ‘yan kara ku za kiɗa ku warware hannunku. Me roƙon baki, don Allah ki doka ya Garba. Ke ki doka waƙa dije ta ‘yan tumaki kaɗa ke ko. Da wayo ni Allah. Sai na ce ki kaɗa sosai ko ƙurici ya ki ta banza ce. Tun da kai ki sake dije hurhura ta ci da bakin gashi. Da wayo ni Allah. Ba mai abu sai Allah. Da Allah sarki ne. Alo, madalla da ya gida cikin birnin Katsina na je garin na kora na gode. Alo, madalla Kabiru ya biya sai labari. Da wayo ni Allah. Ba mai abu sai Allah. Da kyauta sai Allah. Ladi kyauta sai Allah, biyan buƙata sai Allah. Sai na ce na sha daɗi, na ɗan kabo na ɗau naira. Alo, madalla tsayan ga da ɗan haja na gode. Me jirage ɗan haja gidan shi menene babu. Alo, madalla ran na ɗan kabo na ɗau naira. Da ni da shata mun tace ya sanya na mugun zagi. Da haran nan na ce kusun wannan kai masu lai yana kayan nama, shi ɗan kabo yana kayan naira. Da wayo ni Allah, ba mai abu sai Allah, da kyauta sai Allah. Alo, madalla da sun biya gidana. Kai mu je ka zana duko da mata da murja. Kai mu je birnin Katsina da mata da murja. Alo, madalla Katsina alhamdulillah. Alo, madalla Katsina alhamdulillah. Kani huntuwa birnin mu gidan Mazi Isa. Kani huntuwa birnin mu gidan Mazi Isa. Alo, madalla bala nake tare da bala waima. Kin ji mai roƙon baki amma mu je gidan Dauda mani. Alo, madalla ɗan Garba a gaishe ka. Alo, madalla an gwara hana a gaishe ka. Ka ku kira su mijiraki ya haɓa mu je gidan Dauda mani.
Madalla Hajiya Barmani. Yanzu kafin a ci gaba bari in kawo maki ruwa dai kusa da ke don na ga bisa ga dukkan alamu kin
Abin da ya sa wallahi wannan kiɗan wata rana da ƙyar za mu iya yi.
Eh.
Da gidan biki ne kaga da ana ta yawa kowa da kowa.
Ana da to ai bambancin namu kenan tsakanin biyu.
Kyautar Allah.
To yanzu Hajiya Barmani, bisa ga dukkan alamu wannan sana'a taki ta ɗauko dogon tarihi kina tafiyar da ita. To a halin yanzu akwai wani abu da kika gani kin lura da shi a cikin wannan sana'a taki wanda kike ganin sauran jama'a ba su lura da shi ba?
Ba take ta manta ba. To,
Ajiye kika je.
ni lura ta ɗaya ne da abin da mutum yake inda ya biya mai buƙata alhamdulillah.
To yanzu ita dai wannan sana'a taki bisa ga dukkan alamu da kike nufi ta biya maki buƙatu na rayuwa.
Alhamdulillah wallahi na gode. Na gode.
To,
Ta biya min har na biya mu wani nima.
Mu ma 'yan ƙwarya ta biya mana.
Alhamdulillah.
to yanzu a cikin tarihin tafiyar da wannan harkar sana'a taki, kin taɓa haɗuwa da wata wadda take da irin wannan sana'a cikin taki? To ko za ki iya tuna ko wace ce?
Ta ai ta bata riga ta hito sosai ba a Kaduna dai na samu wata.
To.
Tana nan tana yi.
Wace ce kenan?
Ita ce ya suke ce mata ma? Wai ko?
To, a nan Kaduna take.
Mm.
To, akan samu wakilci da akan zakulo irin waɗanda suke da fasaha ko jiha ko kuma ƙasa ta tura wakilci a wani wuri. Shin an taɓa tuntuɓar ki aka tura ki wakilcin jihar Katsina a wani wuri?
Eh.
To, a Eh.
Daga nan Katsina? A ce an baƙunce ni in je wani wuri?
Eh.
Ko kwanan nan ma ai gwamnan Minna ya yi ma gwamnan nan Katsina magana. An tura ni Minna.
To. Wajen bikin Maryam Babangida kenan ko? Na saukar?
Haka, a'a.
To.
An yi da kwana 3 suka sauka. Haka nan ya bubbuɗe wani abu, ya buɗe Eh, wasu kamfanoni, wasu gidan rediyo, har da wani ƙauye ma suka tafi wurin gadi.
Wasu wurare. To, ganin kin ga irin wannan dama ce wadda ba kowa ke samun irin ta ba.
Eh.
Ko ya za ki iya nuna farin ciki cikin irin wannan dama da kike samu?
To, ai farin cikin mutum ya je ya dawo lafiya, ya godiya, ya samu abin da ya samu.
To.
Shi ne ai.
To, madalla. To, Hajiya Barmani, yanzu bisa ga shawara, kina da wata shawara ga al'ummar jihar Katsina a matsayin ki ta 'yar jihar Katsina? Ba ma wai sai wannan fage naki na wannan sana'a ba, inda kike ganin za a ci gaba a jihar nan.
Ci gaba ai a jiha, wurin jiha yake, kuma wurin mutanen cikin jiha ci gaba yake.
Tare da ku.
Ko? To, mu da ba ofishi gare mu ba, sai inda ta faɗi.
Ai, ofis ɗin kenan, a wannan ofis ɗin yanzu kin yi waƙa sana'a, kin ce kowa ya tashi ya kama sana'a.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ire-iren waɗannan al'amurra kin ga in ana kira haka sai ki ga an ƙara mai da hankali, don wani ƙila ba zai lura cewa yanzu wannan waƙa da kike sai wani ya ga kamar da shi kike. Nan ko shi ba da shi kike ba, to inda shi ɗin nan sai ya tashi ya ƙoƙari ya canza.
To ai suna ta cancanzawa yanzu. Ba wanda ke zaune haka a yanzu.
To a ƙarshe yanzu cikin wannan shirin namu na Turaren Mako, ko za ki iya tuna dalilin da yasa aka sanya maki wannan suna na Barmani?
Eh.
Coge ɗin?
Eh.
To.
A'a. Barmani dai farkon shi. Kamar mutanen da da kai bai waye ba sosai. Idan mutum yana haihuwa suna mutuwa. To wanda ya ɗan tsaya sai a ce Barmani Allah. Ka ji dalilin Barmani.
To.
To ni kuma sannan wata waƙa ce nake da waƙar coge. Sai in raya nan gurin duka ina ɗan gashi. To shi kenan sai yaran gari suna da sun gani. Mun ga Barmani mai coge. Shi kenan.
To, shi kenan sai ya hau sunan ya zauna.
Sai ya zauna. Yanzu an ba haka aka ce mu zan iya ganewa.
To yawwa, akwai waƙar da kika yi da kike magana cewa kin yi Jamila, kin yi Jamilu, kin yi menene, kin yi menene, kike jero 'ya'ya.
Eh.
Shin wannan abu ya shahe ki ne ko ko fata ne?
Ya shafe ni. A'a, na yi.
Hakan.
Alhamdulillah.
To, madalla, ina ga yanzu to abin da ya kamata bayan mun rufe wannan shiri namu sai ki fara mana da wannan waƙa.
To.
Eh. To jama'a masu kallon mu, wannan lokaci da muka ɗauka muna tattaunawa ne da Hajiya Barmani Coge Funtuwa, wadda ta yi fice a wajen irin wannan sana'a tata. Da fatan dai dukkan irin hirar da muka yi da ita ta ƙayatar da ku, sai ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda Hajiya Barmani yanzu za ta iya da warware mana kundinta na waƙoƙi. Ina ganin Hajiya sai ki fara da wannan waƙa.
Alala na gode. Yaran mata, assalamu alaikum. Da ƙwarya ta bi ƙwarya kuyan kalma. Da mata ciki da goyo ikon Allah. Kai a rungume Gambarau da Husaini, ai wata rana sai labari. Da kun ji zan gaya maku yaran mata, ai gwane ɗaya ɗan gwanne ne, kai gwanne biyu barawa ne, ni da na dinga sai na yi doza, shekara 9 yaya 10, ai wata rana sai labari. Mata ciki da goyo ikon Allah. Da ni dai da na fara sai na doza, nesa kuma na yi Sa'adu, ne Habibu kuma na yi Habibu, ne Jamila na yi Jamilu, sauran Habiru na Basira na basira saura salamatu saura asali. Da mata ciki da goyo ikon Allah. Walla ba haihuwa malaka faru ce, da ta ƙare sai warisa, ai sai walkami kuma sai zuba hoda, riga mama salamu alaikum zuwa tiraka bana fashi. Da mata ciki da goyo ikon Allah. Yaran mata alara iyali. Kuma an kaji tambari sai sarki sai sa su malama mai kuma idozo. Allah ji kan maza a kiyama hasi uwan lawai menene babu. Aye uwa Jamila baba rabinta. Sannan uwa Sa'adatu ta ƙasaita. Ita ta tara ‘ya'ya tari tari ta ilimi kuma tsiri tsiri. Da mata ciki da goyo ikon Allah. Da mata ciki da goyo ikon Allah. Alo wala da na yi gwanne na ta zagi ai wata rana sai labari. Da kun ji zan gaya maku yaran mata, mai rago bai gune ba sai yan dakan kunu su ne suka gune. Da kun ji zan gaya maku yaran mata, masu shege masu goya, to bare mu ga babansu, shi baban ma haka na shi majeje ga gamba marau da Usaini. Da mata ciki da goyo ikon Allah. Da mata ciki da goyo ikon Allah. O birkita galiya da matan sambo. Yaran mata alara iyali. Walla ba yawa malka ba rufe. Da kundi zan gaya maku yaran mata, an ga ɗaki na diza mutan gida sun yi tunani yanzu an ga yayana sun murje, gamba zo ka so mana goro kai ma Hassan zo zan aike ka. Da mata ciki da goyo ikon Allah. Da mata ciki da goyo ikon Allah. Yaran mata laraya iyali. Ke arziki muke so, arziki muke nema. Alo, mu arziki muke so, kowa arziki yake nema. Alo, sabon ba ku zance na kowa arziki yake nema. Ke ko soja in ya sanya kaki ne, har in ya ɗauki bindiga ta da arziki yake nema. Ɗan sanda ya dan ya sanya kaki na shi ma arziki yake nema. An ka shiga ofisi ka ɗau kujera don arziki kake nema. Kai mata da ‘yan wura da ‘yan ƙosai, hama da masu girka shinkafa, hama da masu jefa ɗan wake da arziki suke nema. Da ai gara ku tattake mu samu